Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Technology kamar kullum. Suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za mu darasi akan wannan wayar da kuke kallon ta, wato wannan ita ce Tecno BD, wannan BD4H ko kuma ce BD4J, wato ita ce 45 Pro kenan kamar da kuke kallon ta. Kun ganta ko? Wannan ita ce 45 Pro, waya ce da tana yawan wahal da mutane masu flashing. Ita wannan wayar yanzu haka aikin FRP ne akan ta. To
Wannan aikin insha Allah za mu yi shi da dongle na TFM, wato wannan shine darasi na farko da mu fara kenan, saboda mutane suna ɗauka cewa TFM ba ta aiki irin wannan. Saboda haka za mu fara yin darasi na FRP a kanta kafin mu je ga darasi na sauran Easy Buy da sauransu.
Kamar da kuke kallo da ce wayar mu, abin da take shine an mata wiping ne, an mata wiping, an share komai kanta. To in aka kunna ta kawai daga nan ba ta wucewa. Ko da ka taɓa next, in ka taɓa kamar haka, za ta da kai choose wannan your country, ma'ana ka zaɓa ƙasar ka kenan. To ko da ka zo ka zaɓa ƙasar taka, in ka taɓa ta, ita wannan waya ba ta wucewa. Misali yanzu gashi, ta yadda za ka gane cewa bypass ne akan ta, ka ga ka taɓa za ka ga ta baka guri kamar haka, kun gani ko? Allah abin da aka anan gurin kawai shine kawai za ka zo ka kashe wayar taka kamar haka. Misali ka tabbatar da cewa kafin ka fara aikin ka fara kashe wayar, saboda sai ka kashe wayar sannan aikin zai yi. Saboda haka yanzu misali yanzu gashi wayar tamu ta mutu, akalla wasar baka ta yi kamar sakan 5 a nan ka za ta yi vibration, alamar cewa ta ɗauke kenan. Saboda
Wani hanyoyi zaka bin zaka wannan aiki? Farkon abin da ake so kai a nan gurin shine in zaka yi aikin zaka zo ka buɗe TFM, wato MediaTek kenan. Wato wannan MediaTek din shine wanda yake wannan aiki. MediaTek module shine wanda yake wannan aikin. Sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka duba kiri zai ce da kai user account control, sai ka taba kamar yes, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, akalla ba ka sarrafa wannan TFM din naka zai kamar minti 1 zuwa 2 yana searching, ya danganta da inda kwamfuta ka take. To saboda haka zamu jira shi yanzu ya buɗe. Idan ka buɗe shi zai baka fuska kamar haka, cewa sai ka shigar da email ɗinka da password ɗinka. To anan gurin kawai daman in already daman ka riga ka shigar da shi, kawai ka bar shi a wajen remember me ɗin nan, ko da ce dinga tuna ma. Kawai sai ka shiga gurin da aka ce da kai login ɗin nan. Kaga misali yanzu muna shiga, yanzu gashi ya buɗe mana. Ka sani anan gurin za ka ga wani guri da kai checking information, ma'ana yana cikin information naka kenan. Saboda haka sai ka jira shi. Idan TFM ɗinka sabo ne, kawai zai ɗora maka ka fara aiki kai tsaye. In kuma tsoho ne, idan sabo ne zai ce da kai wannan za ka ga abin da ya baka yanzu. Misali bari ka gani. Misali yanzu gashi yana cikin information, kun ga yana cikin updates. To yanzu gashi ya ce da ni "You are already use the latest version", ma'ana cewa yanzu wannan wanda nake aiki da shi shine latest, babu sama da shi. To idan kuma tsoho ne, zai gaya maka cewa sai ka yi download na sabo a nan gurin. Saboda haka zai gaya maka cewa ka yi download, sai ka download ka sauke zuwa kan kwamfutar ka. Saboda haka yanzu gashi TFM ɗin ya gama buɗewa. Ka sani in bai ce da kai "You are already use the latest version" ɗin nan ba, babu wani abu da ya taɓa a nan gurin. Saboda haka yanzu wayan mu 5 Pro ce. Sanin kanku ne tana zuwa da model BD4H, amma kuma majority ga wata BD4J ce, wata kuma BD4H. Saboda haka a yanzu da muke wannan aikin yanzu haka 5 ba ta da BD4H a cikin TFM kenan. Waya ce wacce take da wahalar sha'ani, wacce CM2 maka ba su gano ta su ma gaskiya sun sha wahala, sai daga baya aka gyara ta. Ita ce ake cewa tana da broom mode a kanta. Saboda haka abin da aka anan gurin shine zaka yi aiki da BD, wannan BD4J ne. Zaka gansu kala uku ne. Farko zaka zo gun da aka ce da kai wannan select wannan your brand, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi anan sai mu zaɓi kamar Tecno, sai mu taba kamar haka, sai mu zaɓi Tecno daga nan ƙasa kenan, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, za ka ga nan gurin yayi fari. Ka sani ba abin da taba nan gurin, dole sai ka jira shi kamar inda ka taba na farko ɗin nan. To sai ka jira wannan, ka taba na biyu kenan. Misali sai mu zo wannan, kaga misali yayi shudi a nan gurin kenan, ya ba mu dama shiga wannan gurin da sai da mu wannan select your model. Kuna kallo ko? Sai ka taba na biyun nan, sai ka taba shi kamar haka. To sunan wayar tamu shine Tecno BD4H misali. To amma za mu zaɓi BD4H ne, BD4J ne misali. Sai mu zo sai mu taɓa kamar haka misali, sai mu sako ƙasa a hankali misali. Yawwa, yau za ku suna da yawa, kuna kallo ko? Sai mu sako ƙasa a hankali misali. Yau za ku ga an ce da ku Tecno BD4J for 5 Pro, akwai version 1, akwai version 2, akwai version 3. Saboda haka yanzu za mu jarraba aiki da Za mu yi aiki da version 1 misali, mu jarraba. In ta yi to shikenan, in ba ta ba sai mu je zuwa ga version 2, in ba ta ba sai mu je ga version 3. Na tabbatar da tana ganta da wannan Tecno BD4H mafi yawanci ta fi zuwa a version 1, amma in ba ta ba, version 3 ɗin shine kai tsaye. Kawai duk lokacin da aka yi aikin ma ka fara aiki da version 3, amma saboda mu yanzu muna aiki, za mu jarraba version 1, in bai ba za mu tafi version 2, in bai ba za mu tafi version 3. Saboda haka za mu je yanzu mu yi aikin namu insha Allah.
Ka sani bacin ka taɓa wannan gurin, za ta wannan gurin za ka ga kuma fari gaba ɗaya. Dole sai ka jira shi ya kuma shuɗi sannan aikin naka zai yi. Saboda haka za mu jira shi ya kuma shuɗi yanzu insha Allah.
Misali yanzu ga ta buɗe mana fuska kamar haka. To za ku ga akwai read info, akwai factory reset with FRP locks, akwai kuma wannan MDM remove Tecno Infinix, akwai kuma reset wannan FRP, akwai kuma DL image fix a nan gurin. To saboda haka suka taɓa gurin aka ce da kai reset FRP ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, za ta baka wani turanci a nan gurin, za ka gan shi kamar yaran China ko wani abu sauransu, ta ɗan sa maka wasu ɗan alamu, sai ka taɓa kamar okay, sai ka taɓa kamar haka. Wajibi ne gare ka sai ka taɓa wannan na ƙasan nan, kuna kallon sa. In baka taɓa shi ba gaskiya ba ta wuce ba. Dole ne gare ka in za ka yi aikin sai ka taɓa wannan, saboda in baka taɓa shi ba gaskiya ba ta wuce ba. Saboda haka ka kula, kada ka manta, in baka taɓa wannan ba gaskiya aikin ba zai wuce ba. Ga shi nan ta ce da kai downloading DA file, kuna kallo tana sauke maka DA din kenan. Ta ce da kai waiting for USB device, ma'ana cewa ka saka, tana jiran ka ka saka wayar taka a jiki. Saboda haka za mu je mu danne bolukan ta sai mu saka ta a jiki insha Allah.
Bayan ka je ka gama sai ta kuma da komai, abin da aka a nan gurin shine kawai zaka danne bol ɗinta guda biyu na ƙaro ƙarin rage, sai ka ɗauki cable ɗin suka saka ka a jiki, sai ka saka kamar haka. Saboda haka za mu je jikin kwamfuta mu ga abin da ya faru, sai mu zo mu cigaba da aikin namu insha Allah.
Bayan ta gama searching, za ta watsa maka fuska kamar haka, za ta watsa maka turanci kamar haka, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. Yau yanzu gashi masha Allah ta gama, ta ce da kai FRP da setting OK. Gashi ta gama maka cewa rebooting phone, za ta gaya maka cewa ita wayar za ta rebooting kenan. To da a nan gurin za ka ga wayar wata 5 Pro din bacin ta gama za ka ta rebooting da kanta, wata kuma za ka ga ba ta rebooting ba, za ka ga kawai sai ka ji ka kunna ta da kanka. Saboda haka in kai ta baka wannan matsalar, alamu ne cewa dole wannan DL ɗin ta kulle. Saboda haka zan koya maka yadda aka gyara shi yanzu, tunda na ga yanzu wannan BD4H ce, zai wahala a ce bata kulle ba, saboda ka san da ita waya ce mai wahalar sha'ani wacce ko a siya mutum babu ita, sai daga baya suka samar da ita. Saboda haka in ta maka haka, zan koya maka yadda aka buɗe shi yanzu insha Allah.
Bayan ka kammala abin da aka a nan gurin shine suka cire cable ɗin kamar haka. To kaga na gaya maka idan aka ce BD4J sai ta iya kawo da kanta, in kuma mai H ɗin ce, saboda za ga a cikin ɗin za ta iya cewa da kai H ɗin ce ma'anan bayan ta, to amma kuma ga cewa J ɗin ce a ciki. To in ka bata ka ba, sai kunna ta kamar haka. Misali da ka kunna ta ce da kai, ka gani ko, download error, za ta gaya maka cewa download error, tool DL image fail. Kaga matsala ta faru kenan. Kai da aka baka aiki, ya za a kuma a ce daga aiki kuma a ce an samu matsala irin wannan? To wannan shine amfanin makaranta, inda a ce kawai gani kai ana yin wannan flashing ɗin ka je ka ce za ka yi da ka, to in wannan abin faru da kai baka san hanyar da aka bi domin ka gyara ba. Saboda haka yanzu wannan ka zo makaranta ne ana koya maka da ka gyara. Misali ka ga misali yanzu wannan wayar, inda a ci wannan ba akwai da kai irin flash ɗin da ka je ka koya da ta haka, sai dai ka biya mai ita, tunda gaskiya mafi yawanci in aka ce ka sa mata file ma an haɗa ka da aiki ba ƙarami ba. Yanzu gashi daga yin aikin waya daga ka mana mai aiki mun zama gama aiki, to amma kuma kunna ta ta ɗauke. Idan ka kunna ta ka ta yi. Saboda haka zan koya maka yadda zaka je ka gyara ta yanzu insha Allah.
Bayan wannan matsala ta faru, hanyoyin da aka bi domin kai fixing na DL ɗin shine, kaga misali ka yi wa waya aiki, daga yi wa waya aiki gashi ta tana baka matsala. To abin da aka anan gurin shine zaka ga wani kaka fita daga cikin TFM, wannan TFM ta. Abin da aka anan gurin shine kada ka fita daga cikin TFM ɗin taka. Zaka zo nan gurin da aka ce da kai DL image wannan fix ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to akalla ba ƙasar ba zai kamar minti 1 ina searching ko minti 2, sai ka jira shi. Bayan ka taba shi, zai ci da kai cikin account info, kuna kallo ko? To sai mu jira shi. Yanzu ya ce da mu downloading DA file, kuna kallo ko? To gashi ya ce da kai waiting for USB device, kuna kallo ko? To sai mu zo sai mu ɗauki cable ɗinmu, sai mu danne bolin guda biyu a jikin wayar, sai mu saka ta kamar haka. Za ta watsa maka turanci kamar haka, sai ka ce ita kamar yes, sai ka taɓa kamar yes kamar haka. Anan za ta ce da kai requesting for authentication, kuna kallo ko? Yanzu gashi ne, yanzu wayar tamu ta gama. Ta ce daga tana passing na DL, wannan DL tool image Gashi ta gaya maka cewa wannan passing DL tool image error. Ok, gashi ta gama. To anan za ta ce da kai wannan rebooting phone a nan gurin kenan. Saboda haka ta ce da kai elapse, ta ce da kai ta yi wannan 0.30 second minute. Wannan kuna kallo ko ta yi second 30 tana wannan aiki kenan. To za mu cire yanzu wayar tamu don mu je mu cigaba da aikin namu insha Allah.
Yanzu alhamdulillah rabbil alamin, yanzu ga wayar tamu ta gama. To abin da aka a nan gurin shine sai kawai suka cire cable ɗin kamar haka, sai ya kunna ita wayar taka. Misali, idan ka kunna ta, akalla ba gasara ba za ta kamar minti 2 haka tana searching ko minti 1. Saboda haka za mu jira ta buɗe don mu zo da aikin namu insha Allah. Sai dai haƙuri, za a ga wayar ta yi datti. Ya kamata a ce na goge ta maka kafin na fara aikin, amma tunda dai su muke mu gane wannan, a gane aikin, ba sai mun tsaya zaman gogewa ba insha Allah. Yanzu alhamdulillah rabbil alamin, kun ga shi wayar yanzu ta buɗe. To abin da aka nan, suka taba kamar next, suka taba kamar haka misali. Bayan ka taba ta dan yi searching ita wayar taka, suka jira ta misali. Yau anan za ta ce da kai wannan ka zaɓi ƙasar ka, ya danganta da wanda ya baka aikin waya, sai ka zaɓi ƙasarsa, sai ka taɓa kamar next. Idan mun kula da za ga babu wannan kalmar ta skip kenan. Kun ga da babu wannan skip ɗin, sai mu taɓa ta kamar haka. Bayan mun taɓa, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar wannan "I have read and agree to the" wannan above terms nan, sai mu taɓa kamar next. Bayan mun taɓa ta ɗan yi searching, sai mu taɓa kamar more misali, sai mu taɓa kamar skip, sai mu taɓa kamar skip. Sai mu taɓa kamar start, sai mu taɓa kamar next, accept. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, kun ga yanzu gashi wayar yanzu ta buɗe, kun gani ko? Gashi yanzu mun buɗe wayar tamu, mun gyara ta. Kun ga yanzu gashi mun cire mata FRP ɗin da kanta. To wannan shine hanyoyin da ake bi ake bypass na Android MTK jirgin irin waɗannan da TFM tool.
Shin kana so ka zama mai sai data, ko kuma kana so ka dinga siyan data ne don amfanin kanka, ko kuma so kake a dinga baka akan farashi mai sauƙi domin ka dinga sayarwa kana samun riba? Muddin zaka riƙe wayar Android, to fa inda zaka buɗe data, to tabbas ka zama nama, domin na san da ka buɗe ta ba inda zaka hara face ka hara irin abin da shafi TikTok, wato Telegram, Facebook da sauransu. To in dai ko kana shiga social media irin waɗannan, to tabbas wannan application zai taimaka maka, wato application mai suna Arewa Cheap Data. Ba iya data kaɗai wannan application ya tsaya ba, zaka iya zama mai sai da kati, wato ɓangaren V2 kenan, ɓangaren transfer, za a iya baka shi akan farashi mai sauƙi. Data ma tana aiki akan kowane irin layi, Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana shiga kowane irin abu da kake buƙata amfani da ita, kamar abin da shafi ɓangaren chatting ko ɓangaren abin da shafi online stream, downloading da sauran duk abubuwan da ake da data. Saboda haka zan koya muku yadda za ku sauke application ɗin yanzu haka a cikin wayar ku.
Hanyoyin da zaka bi domin ka sauke Arewa Cheap Data: zaka fara shiga Play Store ɗinka. Bayan Play Store ya buɗe maka, sai ka zo ka search na Arewa Cheap Data. Za ga Arewa ɗin suna da yawa, amma wannan mai tambarin A ɗin shine namu. Bayan ka buɗe shi, zai baka fuska kamar haka. Sai ka shiga gun da aka ce da ka register ɗin, suka taɓa shi kamar haka. A nan zai tambaye ka ka sa sunanka da sunan mahaifinka, lambar wayarka, email address ɗinka da kuma password ɗinka. Bayan ka gama, suka zo gun da aka ce da kai sign up ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka gama register, zai baka fuska kamar haka, so da kai "You have successfully registered." Suka taɓa gun da aka ce da kai login ɗin, suka taɓa shi kamar haka. A nan zai kawo ka fuska kamar wannan, sai ka sa lambar ka da ka register da kuma password ɗinka. Sai ka taɓa gun da aka ce da kai sign in nan, suka taɓa kamar haka. To gashi nan yara sun taya murna, suna murna ka zama namu. Idan ka shiga, za ka ga yadda tsare-tsaren mu suke. Muna godiya da sauke application na Arewa Cheap Data.